Ƙungiyar BRICS sunan ƙungiyar da ke razana ƙasar Amurka. Ƙungiyar BRICS dai ƙungiya ce da ta mai da hankali wajen karya lagon ƙasar Amurka, wato dala kenan. Dala ita kaɗai ce abin da ƙasar Amurka ta dogara da shi har take samun izzar da take juya kowace ƙasa a faɗin duniya, duk da cewa dala Amurka ba ita bace kuɗi mafi daraja a faɗin duniya. Kamar yadda na muku alƙawari a bidiyon mu na baya, a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan ba ku cikakken labari dangane da ƙungiyar BRICS, inda ta samo asali, matakan da ta ɗauka a baya da kuma matakin da take a halin yanzu. Ƙungiyar BRICS ƙungiya ce da ta ƙunshi ƙasashe guda biyar da suka haɗa da Brazil, Rasha, India, China da kuma South Africa, wato ƙasar Afirka ta Kudu kenan. A watan Agustan shekarar 2023, a wani taron koli na ƙungiyar karo na 15 da aka gudanar a ƙasar South Africa, shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa ƙungiyar ta aika goron gayyata na musamman zuwa ga ƙasar Argentina, Masar, Habasha, Iran, Saudi Arabia da kuma Dubai, inda gabaki ɗaya ƙasashen suka amince da wannan goron gayyata, sai ƙasar Argentina kaɗai da ta yi watsi da wannan gayyata. Kamar da ƙungiyar ta bayyana a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024 ne, su ƙasashen da suka amsa wannan gayyata za su zama cikakkun 'yan ƙungiya. A halin yanzu wannan ƙungiya ta BRICS ta ƙunshi kaso 27 na ƙasashen da ke da faɗi da kuma girma a duniya, da kuma kaso 47 na ƙasashen da ke da yawan jama'a a duniya. Gabaki ɗaya ƙasashen guda biyar da ke cikin wannan ƙungiya suna cikin wata ƙungiya da ake kira G20. Idan kuna son bidiyo akan ƙungiyar, ku bayyana mu a ƙasan comment section. Idan aka haɗe gabaki ɗaya GDP da ƙasashen biyar ke samarwa yana kaiwa dala Amurka tiriliyan 28 a duk shekara, wanda da kaɗan ya ɗara GDP ɗin ƙasar Amurka, inda take samar da dala Amurka tiriliyan 25 a kowace shekara. Kazalika ƙasashen suke samar da kaso 27 na kayayyakin amfani a duniya. Wannan shine matakin da ƙungiyar BRICS take a halin yanzu. Yanzu kuma bara mu duba dalili da lokacin ƙirƙirar wannan ƙungiya. A da dai ana kiran wannan ƙungiya da BRIC ne. Ta samo asali ta hanyar dabarun zuba hannayen jarin ƙasashen waje. An gabatar da shirin ƙirƙirar wannan ƙungiya ne a shekarar 2001 domin ingantawa da kuma gina tattalin arzikin duniya, wanda wani mutumi da ya kasance shugaban wani kamfani da ake kira Goldman Sachs Asset Management mai suna Jim O'Neill ya gabatar da shirin. A lokacin da ƙungiyar ta ƙunshi ƙasashe huɗu ne kacal da suka hada da Brazil, Rasha, India da kuma China. A watan Satumbar shekarar 2006 ne ministocin harkokin wajen ƙasashen guda huɗu suka gana da junansu a birnin New York da ke ƙasar Amurka domin tattaunawa akan ci gaban ƙungiyar. A ranar 16 ga watan Yunin shekarar 2009 ne ƙungiyar ta fara gudanar da taron kolinta na farko a birnin Yekaterinburg da ke ƙasar Rasha. Wannan taro ya ƙunshi shugabannin ƙasashe daban-daban a faɗin duniya da kuma sauran manyan mutane, inda taron nasu ya mai da hankali akan inganta tattalin arzikin duniya da yin kwaskwarima ga cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da kuma tunanin faɗaɗa wannan ƙungiya tasu ta BRIC. Bayan wannan taro na farko da ƙungiyar ta gudanar, sun nuna cewa suna buƙatar sabon reserve currency ko kuma in ce sabon bankin duniya. Ga wanda ba su san menene ma'anar reserve currency ba, bari mu muku ɗan takaitaccen bayani. Reserve currency shine kuɗin da ƙasa za ta iya canjawa zuwa wannan kuɗi domin ta yi siyayya ko kuma in ce domin yin cinikayya da wata ƙasar a faɗin duniya, inda kuɗaɗen ƙasashen yammacin duniya ke da wannan matsayi, musamman ma dala Amurka. Mafi yawanci idan ƙasa za ta yi siyayya daga wata ƙasar, sai dai ta canja kuɗinta zuwa dala Amurka, euro, pounds da dai sauransu domin ta siya abin da take buƙata. A wannan zama ƙungiyar BRICS ta nuna cewa tana buƙatar wani kuɗin da zai maye wannan gurbi. A wannan lokaci da ƙasar Amurka ta ga abin kamar wasa, ta ɗauki wannan batu nasu a matsayin tatsuniya. A ranar 10 ga watan Agustan shekarar 2010 ne ƙasar South Africa, wato Afirka ta Kudu, ta shigo cikin tafiyar bayan da ƙasar China ta gayyace ta a hukumance. Sauran ƙasashen da ke wannan ƙungiya sun yi marhaban tare da yin amanna da shiga South Africa cikin ƙungiyar tasu, inda aka yi zama aka canja sunan ƙungiyar daga BRIC zuwa BRICS. Idan kuka lura, wajen ƙirƙirar sunan wannan ƙungiya an ciro harafin farko na sunan kowace ƙasa da ke cikin wannan ƙungiya wajen ƙirƙirar sunan. B Brazil, R Russia, I India, C China, S kuma South Africa. A watan Afrilun shekarar 2011 ne shugaban ƙasar South Africa na wannan lokaci Jacob Zuma ya fara halartar taron ƙungiyar a taron koli na ƙungiyar karo na biyu da aka gudanar a wannan shekara a matsayin ƙasarsa na cikakkiyar mamba.
A watan Yunin shekarar 2012 ne ƙungiyar ta alƙawarin cewa za ta ciyo bashin dalar Amurka biliyan 75 daga hannun Bankin Duniya domin faɗaɗa lamurkanta a faɗin duniya. A watan Maris ɗin shekarar 2013, yayin taron koli na ƙungiyar karo na biyar da aka gudanar a birnin Durban, ƙasashe mambobi na wannan ƙungiya sun amince da samar da wata sabuwar cibiyar hada-hadar kuɗaɗen tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya, amma sai ɗan rikici ya ɓarke a tsakaninsu akan raba nauyi da kuma gurin da za a kafa wannan cibiya, wanda ya sanadiyar taɓarɓarewar shirin nasu. Ƙasashen wannan ƙungiya sun gudanar da wani zama a birnin St. Petersburg a watan Satumba shekarar 2013. A wannan zama, ƙasar China ta ba da gudunmawar dala Amurka biliyan 41. Ƙasar Brazil, India da Rasha suka ba da gudunmawar dala Amurka biliyan 18.8, inda ƙasar South Africa ta ba da gudunmawar dala Amurka biliyan 5. Sai suka samu jimillar dala Amurka biliyan 100 wanda suka ce za su yi amfani da shi wajen fara shirin su na ƙirƙirar wannan cibiya. Sun yi alƙawarin cewa za a gama aikin ƙirƙirar cibiyar a shekarar 2014. Duba da cewa ƙasar China ita tafi ba da gudunmawa mai tsoka, ita ce ai a cikin China za a ƙirƙiri headquarter wannan cibiya. Amma sauran ƙasashen suka ce ba za su taɓa yadda ba. Haka ce suka ci gaba da tattauna tsakanin su tun daga watan Maris har watan Afrilu ba a yanke shawara ba. A ƙarshe dai suka ce sun ɗaga shirin daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2015. Sai kuma aka zo shekarar 2022, lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. A saboda ƙasar Ukraine ta ce za ta shiga ƙungiyar NATO. Ita kuma ƙasar Rasha ta ce ba za ta taɓa bari hakan ya faru ba. Abin ya matuƙar ɓata wa ƙasashen yammacin duniya rai, wanda ya sa ƙasar Amurka ta ɗora ƙasar Rasha sanction, wato takunkumi a fannin kasuwanci a duniya. Amurka ta so ta ruguza tattalin arzikin ƙasar Rasha gabaki ɗaya ta hanyar cire kuɗin ƙasar Rasha daga jerin kuɗaɗen da ke babban bankin duniya, tare da hana su amfani da dala wajen yin cinikayya. Ya zamo cewa ƙasar Rasha bata da reserve currency. Ganin haka ne Putin ya ƙara mai da hankali wajen gina ƙungiyar ta BRICS domin samun mafita. Ana cikin haka ne sai aka zo taron koli karo na 15 na wannan ƙungiya ta BRICS da aka gudanar a ƙasar South Africa. Wannan taro shi ya fi kowane taro sanuwa a faɗin duniya daga cikin tarukan da ƙungiyar ta gudanar. Saboda a wannan lokaci kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICC, ta ba da umarnin a kama Vladimir Putin. Amma kuma ba za a iya bin shi har gida a kama ba. Sai kotun ta yanke shawarar cewa to an haramta mishi shiga duk wata ƙasa da ta amince da wanzuwar wannan kotu. Kuma ƙasar South Africa tana ɗaya daga cikin ƙasashen. Kafin a gudanar da wannan taro, ƙasar South Africa ta bayyana cewa ta ba Putin damar shigowa ƙasar ta, kuma za ta kare shi da duk wani abin da ta mallaka. Amma kuma Putin bai yarda da shirin ba, sai ya zuwan bazata. A maimakon ya tattake zo, sai ya zo ta online, ma'ana virtually kenan, sai ya bayyana a TV domin ya tattauna da shi a wannan taro. Hakan ya sa ƙasashen yammacin duniya suke ganin cewa kamar Putin ya tsorata ne, amma kuma ba haka ba ne, akwai shirin da yake yi. A cikin wannan taro da aka gudanar, ƙungiyar ta yanke shawarar cewa lokaci yayi da ya kamata su ƙirƙiri kuɗin ƙungiyar wanda za su ringa amfani da shi a matsayin reserve currency, su daina amfani da Amurka. Wannan sabon kuɗi da su ƙirƙira za su sanya mai suna BRICS, kuma zai dogara da gwal ne ba da kuɗin kowace ƙasa daga cikin ƙasashen ba. Masana sun bayyana cewa idan har ƙungiyar BRICS ta yi nasarar ƙirƙirar wannan kuɗi, zai gogayya ko kuma in ce zai hallaka dalar Amurka har lahira. Duba da cewa ƙasashen da ita ƙasar Amurka ke tunƙaho da su na cewa suna amfani da dala wajen cinikayya za su daina su koma amfani da wannan kuɗi na BRICS, tunda ya dogara ne da gwal. Ko mai za a siyar za a sa shi a farashin gwal ne a maimakon dala Amurka da aka sani a baya. Ƙasashe masu arzikin man fetur a duniya kamar su Saudi Arabia da sauransu za su zama cikakkun 'yan ƙungiyar BRICS a shekarar da za mu shiga, wanda su ne jigajigai a ƙungiyar OPEC. Ƙungiyar OPEC ƙungiya ce ta ƙasashe masu arzikin man fetur. A yanzu dai suna saka farashin man fetur ne da dala Amurka. Kazalika idan za su sai makamai a hannun Amurka ko kuma wata ƙasa, sai sun canza kuɗin su zuwa dala Amurka, tunda ita ce reserve currency ɗinsu. Amma kuma idan har aka samar da kuɗin BRICS, za su koma saka farashin man fetur da gwal ne, tunda wannan kuɗi na BRICS da gwal zai dogara. Kazalika ƙasar Amurka za ta daina cinikin makamai saboda ita bata amince da wannan kuɗi na BRICS ba, su kuma ƙasashen da ke siyan makamai a hannunta sun daina amfani da dalar Amurka a matsayin reserve currency. Kun ga a wannan lokaci ƙasar Rasha ita za ta ci karanta babu babbaka saboda suna ƙirƙirar makamai kala-kala. A wannan lokaci ita za ta ciniki kamar ruwa tunda tana cikin ƙungiyar ta BRICS kuma tana amfani da kuɗin na BRICS a matsayin reserve currency. A zahirin gaskiya dai, idan ƙungiyar BRICS ta cimma wannan buri nata, to hakika za ta jefa Amurka cikin iftila'in taɓarɓarewar tattalin arziki da babu wata ƙasa da ta taɓa gamuwa da shi. Za ta daina cinikin makamai, sannan kuma za a daina siyan mata da man fetur saboda ita ba za ta siyan man fetur da wani kuɗin ƙasar ba. Kuma su wanda ke da man fetur ɗin ba za su siyar mata ba tunda ba su amfani da kuɗin ƙasar. Kun ga ƙasar Rasha ta samu mafita, za ta maimma ƙasashen yamma aniyar su. Amma kuma alamu sun nuna cewa ƙasar Amurka na ƙulla tsiya ta bayan gida.
Tana so ta ƙirƙiri wani tashin hankali da zai sa ƙungiyar BRICS ta kau da kanta akan wannan shiri da take yi. Tarihi ya nuna cewa gabaki da yaƙe-yaƙen duniya guda biyu da aka yi a baya ba abu ɗaya bane ya haddasa su, sai da aka tara dalilai masu yawa. To a yanzu ma wasu dalilai sun bayyana guda uku wanda za su iya sawa barke da yaƙin duniya na uku. Kuma kowane daga cikinsu akwai sa hannun ƙasar Amurka. Masana sun nuna dalilan. Na farko shine yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine. Na biyu yaƙin Palestine da Isra'ila. Na uku rikicin Amurka da China akan ƙasar Taiwan. Waɗannan su ne alamu guda uku da suka bayyana da suke nuna cewa a kowane lokaci za a iya barkewa da yaƙin duniya na uku. Ina da tambaya ga masu kallo. Shin kuna ganin ƙasar Amurka za ta bari ƙungiyar BRICS ta cimma burikanta? Ko kuma kuna ganin cewa ƙungiyar BRICS za su yadda su biyo ƙasar Amurka? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Masu kallo na duka duka anan ne na kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share idan kuna kallon mu daga YouTube ne, kuma ku yi subscribe. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.